A labaran namu na yau za mu yi duba ne zuwa ƙasashe guda biyar, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku ji cewar a gobe Litinin ake sa ran ƙasar Isra'ila za ta saki mutanen Hamas guda 250. Haka zalika za ku ji cewar ƙasar Iran ta ƙaryata Donald Trump, inda ta kira shi da maƙaryaci ƙaton banza. Sannan kuma za ku ji cewar wato ƙasar Rasha ta ɗauki wani mummunan mataki akan duk mutumin da ya ƙara cin mutuncin Annabi a ƙasarta ko kuma ya ci mutuncin Ƙur'ani, za ta ɗauki mummunan mataki a kansa. Haka zalika za ku ji cewar asirin ƙasashen Larabawa guda biyar ya tonu a idon duniya. Sannan kuma za ku ji cewar shugaban ƙasar Amerika Donald Trump a karon farko zai ziyarci wato yankin Gaza a ranar Litinin mai zuwa. To duka duka dai waɗannan su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. A ranar 10 ga wata ne shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya yi wani dogon jawabi a babbar fadarsa da ke White House, inda ya yi dogon jawabin ne wanda jawabin nasa tun bayan hawa mulkinsa a karo na biyu bai taɓa yin dogon jawabi irin na wannan lokacin ba. Sai dai a cikin jawaban nasa ya kawo maganar ƙasar Iran, inda ya ce ƙasar Iran ta ce tana son zaman lafiya, don haka Donald Trump ya sulhunta tsakaninsu da ƙasar Isra'ila, suna so ya yi musu sulhu. Sai dai jim kaɗan bayan wannan kalaman nasa ne ministan harkokin wajen ƙasar Iran ɗin Abbas Araghchi, inda ya fito ya ƙaryata Donald Trump, inda ya kira shi da maƙaryaci, yana shugabantar al'umma sama da miliyan 200 amma yana zuba ƙarya. Inda wato Abbas Araghchin ya ce babu wani abu da ke tsakaninsu da ƙasar Amerika da kuma ƙasar Isra'ila, inda ya ce tun bayan yaƙin da aka yi na kwana 12 sun barranta da ƙasar Isra'ila da kuma wato ƙasar Amerika, inda ya ƙara da cewar ai su har yanzu ma ƙasarsu ba ta yarda da ƙasar Isra'ila a matsayin ƙasa ba, don haka babu wata tattaunawa da za ta shiga tsakaninsu. Sannan ya ƙara da cewar wato ƙasar Amerika tun bayan yaƙin da aka yi na kwana 12 ba su ƙara wani zama na akan su tattauna ba, in Abbas Araghchin ya ƙara da cewar wato tun bayan yaƙin da aka yi na kwana 12 suka wato yanke duk wata alaƙa da take tsakaninsu da ƙasar Amerika da kuma wato ƙasar Isra'ila, inda ya kira ya gaggaya Donald Trump magana, ya kira shi a matsayin maƙaryaci, wawa, jaki, daƙiƙi, inda ya ce masa ƙaton banza. Sai dai wannan kalaman nasa ya yi su ne gaba ɗaya akan shugaban ƙasar Amerika, inda duk wani abu ya ƙaryata shugaban ƙasar Amerika. Daman kun sani wato shi Donald Trump shugaban ƙasar Amerika ya saba yin amai ya lashe, ba wannan ne karon farko ba. A gobe Litinin ne ake sa ran wato ƙasar Isra'ila za ta saki mutane 250 daga cikin mutanen da ta yi garkuwa da su na ƙasar Gaza, inda a gobe wato musayar fursunonin za ta fara aiki, wanda wato Donald Trump shugaban ƙasar Amerika ya ce akwai wani shiri da ya yi wanda za a tura da wato dakarun sojoji har mutum 200, inda ya ce za su je ne domin su dinga kula da wato duk wasu abubuwa a kan wannan yarjejeniyar. Sai dai wato waɗannan sojojin da za a tura babu sojojin ƙasar Amerika ko ƙwaya ɗaya, sojoji ne wanda za su fito daga ƙasar Turkiya da kuma Qatar da kuma wato haɗaɗɗiyar daular Larabawa wato Dubai. Waɗannan sojojin za su je ne domin sa ido akan zaman lafiyar wannan yanki gaba ɗaya. Kana daga bisani kuma shi Donald Trump ɗin zai ziyarci wato yankin Gaza a ranar Litinin mai zuwa idan komai ya yi daidai. Mu leƙa ƙasar Rasha, Vladimir Putin shugaban ƙasar Rasha ya ce taɓa mutuncin Annabi ko kuma wato taɓa mutuncin wato Alƙur'ani ko kuma ka ci mutuncin Alƙur'ani mai girma a ƙasar wato Rasha babban laifi ne, inda ya kira duk mai aikata wannan ko kuma wanda zai aikata wannan to ya sani fa matuƙar wato aka kama shi babban hukunci ne za a yi mar, wanda ya kira hakan da cewar zai zama darasi ga 'yan baya. Sai dai wannan kalaman nasa ya yi su ne daidai lokacin da aka bayyana wasu hotunansa da shi da wato shugaban ƙasar wato da shi da jagoran juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollahi Al-Khamenei, inda wato har shi wato shugaban ƙasar Rasha ya ɗauki wani bangon shafi na Alƙur'ani na rubutun wato hannu daga ƙasar Rasha wanda ya biya Ayatollahi Al-Khamenei a matsayin wata babbar kyauta. Shugaban ƙasar Rasha ya zartar da wannan hukunci ne a ranar wato 9 ga wannan watan da muke ciki, inda ya ce duk ɗan ƙasarsa kar ya sake ya kuskura ya aikata wannan laifin, domin wannan laifin mummunan laifi ne a gare su. Wani gidan jarida daga ƙasar Amerika ya tona asirin wato ƙasashen Larabawa guda biyar waɗanda suke aiki tsakaninsu da ƙasar Isra'ila, wanda suna aikin sojoji ne tsakaninsu da ƙasar ta Isra'ila.
Inda gidan jaridar ya ce ƙasashen su ne sun haɗa da Jordan da kuma wato a Masar da kuma Qatar har da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawan nan wato a Dubai, sannan kuma da ƙasar Saudiya, inda ya ce suna aikin haɗin gwiwa ne tsakaninsu da ƙasar Isra'ila duk da wato kashe fararen hula da ake yi a ƙasar Gaza, amma hakan bata sa sun janye jiki da ƙasar Isra'ila ba, wanda ya ƙara da cewa suna aiki domin hana wato ƙasar Iran ta ci gaba da wato abubuwan da take yi a Gabas ta Tsakiya. Idan kuma muka koma ƙasar Ukraine, shugaban ƙasar Ukraine ɗin wato Vladimir Zelensky ya roƙi wato shugaban ƙasar America Donald Trump da ya yi wa Allah ya kawo ƙarshen yaƙinsa da ƙasar wato Rasha, inda ya ce Donald Trump yana da damar da zai kawo wannan ƙarshen yaƙin duba da irin wato a nasarar da ya samu a kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila da Gaza, inda ya ce to ya kamata a ce hankalin wato Donald Trump ya dawo ga ƙasar Ukraine, domin kuwa ƙasar Ukraine tana buƙatar a dakatar da wannan yaƙin da suke yi tsakaninsu da Rasha. Sannan idan muka dawo nan gida Najeriya, za ku ji cewar wato shugaban ƙasar America Donald Trump ya ce zai ƙaƙaba wa ƙasar Najeriya takunkumi, musamman jihohi 14 a cikin wato arewacin Najeriya, wanda a ranar 8 ga wata ne wato wani fasto daga nan Najeriya ya kai wato maganar cewar Kiristocin da ake kashewa a nan Najeriya sun haura mutanen da ake kashewa a Gaza. Hakan ta sa shugabannin Turai, musamman shi shugaban ƙasar Amerika, ya dawo da hankalinsa ƙasar Najeriya. Sai dai a nan gida Najeriya wato ƙasashen wato jihohin da za a sa musu wannan takunkumin sun haɗa da jihar Kano, Gombe, wato Kaduna da kuma Jigawa da dai gasu nan jihohi 14, inda wato a yanzu haka wato sanatoci irin su Kawu Sumaila, sanatoci dai wajen 10 suna nan suna haɗa hujjoji inda za su tafi gaban Majalisar Ɗinkin Duniya domin wato tabbatar da cewar wannan maganganun duka ƙarya ne, a tsaya a yi bincike wanda ya kamata. To dai waɗannan su ne labaran namu ne, sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa. Sannan za mu dasa muku ayar tambaya a nan. Shin a cikin waɗannan labaran wanne ne ya fi burge ku? Ku sa mana a comment section. Allah ya sa mu dace.